Ina sa ran za mu ci akalla ƙwallo uku, insha Allah.
A wasa wasa, it can be 2-1. It can be 2-1. 2 against Croatia, insha Allah. In Allah ya.
Najeriya tana da 2, Croatia tana da 1, insha Allah.
Wasa yana yin kyau don saboda Najeriya sun ba wa mutane mamaki. Ba a taɓa tunanin za su irin bal ɗin da suke ba. Kusan ce tun da aka fara wasannin nan a wannan group ɗin, ba wasan da waɗanda suka yi wasa mai kyau kamar na Najeriya. Ci da aka ci su tsautsayi ne. In ci ya zo, ba yadda za ka. In kana kallon bal, ka san akwai cin da in ya zo ba yadda za a yi, sai an ci ka. Amma ba wai fin karfin su aka yi kowa ya sa aka ci su ba. Najeriya rabon da su wasa irin wannan tun 1996, wasan su da Italy wanda aka yi manuba. Tun wannan wasan rabon da su wasa mai kyau irin wannan kenan.
Najeriya suna yin ƙoƙari, sai dai wani ɗan gyare-gyare wanda za a yi, musamman ta ɓangaren mu lamba 11 mu wanda yake ba da, yake supporting attack, wato Alex Iwobi, wanda gaba ɗaya a yanayin bal ɗin ya iya ƙwallo, amma ƙwallon ta ƙi ta bashi haɗin kan yadda zai ringa taimakawa shi Ighalo wajen samun a ringa scoring wannan ƙwallon.
Gaskiya 'yan wasan Najeriya sun yi abin kirki, sun yi abin da ake so, saboda me? Croatia suna da manya-manyan 'yan bal, waɗanda suna da manya-manyan 'yan bal. 'Yan Najeriya ma suna da manya-manyan 'yan bal, amma bal ɗin da ake buga ta yi kyau sosai da sosai. Kowane irin lokaci Najeriya za su iya samun nasara a koda yaushe, insha Allah.
Salamu alaikum. Zuciya ta, wasa yayi kyau wallahi, wasa yayi kyau, amma za bai kamata a ce an ba da wannan penalty ba, bai kamata ba wallahi. Ya kamata. A yayi penalty, clean penalty, amma bai deserve ba. Akwai ballon ai da ake daga kafa ai. Ai ba kowace bal ce in kana son wasa ya kyau, ai ba kowace bal ake bayarwa ba. Haka ne, za ka iya zagi na in yi haƙuri in ware, saboda in bai deserve faɗa da kai ba. Ka gane ai. Yau wani da dai a filin duniya muke, amma duniya ta game Najeriya suka yi.
Gaskiya wannan wasa bai min daɗi ba kwata-kwata, saboda duk da je cewa dai sun yi iya ƙoƙarinsu, sun yi ƙoƙari matuƙa, mun yaba da yanayin yadda suke buga wasa, amma dai wasa bai mana daɗi ba gaskiya. Muna fatan za mu ga canji a wasanni na gaba masu zuwa. Muna fata insha Allah za mu qualify, ba mu fidda rai ba, insha Allah.
Gaskiya dai a matsayina na fans din Najeriya, mun yi ƙoƙari daidai gwargwado. Kawai dai akwai 'yan kusakurai da ya kamata a ce coach din ya dan yi noticing game da wasan yau. Akwai players din da an fito da su, bai kamata a ce an fito da su a first half ba. Ka kamar Ighalo, kaga ya buga wajen 70 something minutes, amma bai yi wani creating chance ko ya buga wata bal ba a matsayinsa na attacker da za a ce ya bawa bayan su pressure ko ya yi wani abu. Shi yasa, amma in dai muka dan yi gyare-gyare, za mu iya nasara a wasan gaba insha Allah. Ina musu fatan alkhairi, za mu wannan.
Sai raina ya ɓaci akan wasan Najeriya, saboda na yi farin ciki, ina farin cikin yadda na haɗa 'yan wasa a idan duniya, ina sa ran zan ɗau wa World Cup. To amma gashi nan ina jin na yi giving up ɗin ma ni yanzu wannan wasan ma ba zan ƙara kallon wasan Najeriya ba, saboda ba su faranta mun ba.
So dai kana gani ba abin da Najeriya
Eh, gaskiya ba abin da za su, sai dai mu san lamarin Allah ba, abin da yake kasancewa, saboda mun hasala gaskiya. Muna ganin kamata a ce a fito a zuba bal a fefe, a zaɓu irin su wannan ɗan bol ɗin Najeriya, ɗan Kano Pillars ɗin nan da suka dawo da shi, Junior Lokosa ɗin nan, ko shi sai ya ci bal ɗin nan. Wallahi mun ji bacin rai da aka dawo da shi. A zo 'yan adibi 'yan gida Najeriya, 'yan Kano Pillars da sauransu.
Wannan wasa da muka yi, daman shi wasa haka yake, ɗayan biyu ne, ko ka samu nasara ko kishiyarta. To amma hakan ma alhamdulillah, 'yan wasan mu sun yi daidai gwargwadon iya abin da za su iya. Kuma duba da ni dai, to Allah bai ba mu sa'a ba. Ina jan hankali da al'ummar musulman da suke Najeriya su cire kabilanci, su addu'a akan cewa Allah ya ba mu nasara a dukkan ragowar wasannin da za mu tankara gaba. Illa magana za mu faɗa akan 'yan wasan mu, su kuma akan su ƙara zage danko, su ƙara ƙoƙari akan cewa duba da wannan kofi ne duniya take kallon su, kuma abun kai ne a ce kamar mu muna na ɗaya Afirka, a ce koda da kazin ba mu samu mun fito ba. Gaskiya to dai yana da kyau a ce 'yan wasan mu su ƙara dage dantse da ragowar mutane, kuma su taimaka musu da addu'a akan Allah ya ba mu nasara a ragowar wasannin da za mu tunkara.
A gaskiya ni abin da zan iya cewa game da wasan nan, 'yan wasan mu sun yi ƙoƙari, players din mu sun yi ƙoƙari yadda ta kamata, amma mai bal din ce ba ta shiga. Amma gaskiya abin da nake so nan gaba coach ya gyara, ya kamata in za a yi wasa dan ringa zuba mana 'yan wasan gaba da yawa, saboda mu samu ma mu dan samu nasara. Ya kamata a ce a group ɗin nan mu zo koda na ɗaya ne ko na biyu, amma tun a farkon wasa an fara ce mu, maimakon duk 'yan uwan wasan mu draw draw suka yi, mu kuma an ci mu. Gaskiya wannan ya kamata coach-coachan mu da official ya kamata gaskiya su gyara wannan lamarin.
Dan ringa samu dai, mu samu dai koda daga zone mu fito. Yawa, sunana Hallar Idris Yusuf.
Sunana Abdulrazak Ganuwa, Buja Gabas, ƙaramar hukumar Gezawa. A gaskiya wannan wasa ba mu ji daɗin wannan wasa yadda ta kasance ba, amma dai wasa da haka yake, za ka iya ci, za a iya cin ka, ko kuma a yi draw. Daman ƙwallo haka take. Amma dai 'yan gyararrakin da muke so a gaba coach ya yi shine, magana ta gaskiya, a wannan gaban tamu gaskiya a takunmu, attackers ɗinmu, gaskiya a nan muka samu problem. Wa 'yan players ɗinmu sun yi duk iya ƙoƙarin da za su yi, amma kuma kasancewar rashin ba a zuba mana attacker ba, gaskiya wannan shine ya jawo mana babban wannan rashin nasara. Amma muna fata a wasa na gaba, muna fatan coach zai gyara, domin da a ce ya yi amfani da Ahmad Musa tun a first half, yadda Moses yake motsawa, da a ce ya sa Ahmad Musa, to in har Ahmad Musa zai motsa, to insha Allahu za a samu nasara. Wannan dai shine gyararrakin da zan yi. Sannan kuma
Aminu Lai Suleiman, ina zaune a Tudun Maliki. Gaskiya wannan wasa da aka yi, gaskiya ba mu ji daɗin wasa ba, amma ba matsala, mun san wasa ne haka yake. Dama dole ne ko ka winning ko ka yi abin nan losing, haka dama wasa yake. Amma muna addu'a, insha Allah a sauran wasan mu muna neman nasara, kuma muna roƙon yan uwa su taya mu da addu'a akan wannan wasa da muke na gaba. Iceland, Argentina, to shine yanzu muka sa gaba, shine burin mu, abin yanzu da ya kasance muke so mu ci. Kuma gaskiya yau bal dai Najeriya gaskiya mun yi bal, an yi bal sosai, saboda muna da problem da yawa. Akwai problem attacker, gaskiya ba mu da attacker sosai, ba mu da attacker, ba attacker sosai. Gaskiya sai an tsaya an nemo attacker sosai, kuma su ma 'yan bal ɗin sai sun tsaya sun sa kishi abin nan, saboda wannan ba wai bal ɗin team bane, bal ɗin ƙasa ne. Dole sai mutum ya sa kishi a cikin ƙasarsa, saboda komai na rayuwa ina son kishi, komai na rayuwa ina son kishi, ka kishin ƙasar ka, kishin ranka, shine abin da nake fata. Ina mana addu'a kuma wasan mu na gaba insha Allah ina neman mana, muna addu'a insha Allah akan mu samu sa'a, insha Allah Allah ba mu nasara. Na gode.
Wannan wasa mun samu kaso 50 cikin 100 daga fara shi zuwa yanzu a wannan karo na farko, zango na farko da aka tafi. Sannan kuma alhamdulillahi 'yan bal mu suna yin ƙoƙari daidai iyayen da suka su iya, sun fito da zuciya kuma duniya tana kallon su. Matsalar da muke dan fuskanta a wannan wasa, 'yan wasanmu na tsakiya suna dan bada matsala wajen riƙe bal da dawo da ita, yawan dawo da ita baya da suke yi. Ya kamata a ce yadda suke samun ballin tana yin gaba, da an ɗauke ta ta yi gaba, ba ta dinga dawo yin gaban ta zama yafi bayan ta yawa. Wannan shine 'yan matsalar da muke fuskanta.
Wannan wasa da muka yi yau, muna fatan alkhairi in Allah gama da lafiya, sati mai wasa na gaba mai samu nasara in Allah su yadda. Amma coach akwai 'yan wasan da ya kamata ya fito da su, wanda tun farko ya fito da su, wanda muna sa ran za su iya ci mana wasanni, za su iya ci mana wasa. Misali, ko da irin su Junior Laposa aka to da su, za su abun da wannan ragowar strikokin namun ba su ba. Sannan kuma na biyu, kamata a ce 'yan gabanmu, kamata a ce a samu masu zafi kamar guda uku, wanda sun lauri da wancan ba san gama wancan ba. In Allah su yadda za mu samu nasara wasanninmu na gaba, alfaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Muradi TV.